Abdulmuminu Kofa, kafin Allah ya kwabe ka, ka gaggauta janye wannan magana. Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Kofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a kakaba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babi na yan'uwantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar, ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, yardaddun Allah ne. Wallahi sai mun maka bakar addu'a, dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Uwar me aka yi mana da za a ce za a sa mana wani haraji? Gaya mana abin da aka yi mana. Wallahi yan uwa, wannan maganar ta harajin nan fa, haɗarinta da illata ya fi cire tallafi fa, ya fi cire tallafi, ya fi cire tallafi. Saboda haka mu ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Wannan kuma ɗan majalisar nan Abdulmuminu Kofa, wallahi ina ma nasiha, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In ka ki, wallahi sai mun maka bakar addu'a, Allah ya lalata ka. Wallahi tallahi, ka miƙe a majalisa ka ce wai kai ka yadda a kaka ba mana haraji a wannan halin da muke ciki. Da izinin uban wa? Wa ya aike ka? Uban wa ka wakilta? Wa ya tura ka? Da wa kuka tattauna? Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Kofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a kakaba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babi na yan'uwantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar, ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, yardaddun Allah ne. Wallahi sai mun maka bakar addu'a, dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Uwar me aka yi mana da za a ce za a sa mana wani haraji? Gaya mana abin da aka yi mana. Ka miƙe kai zumbur. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Ƙauran Bauchi, wallahi da ya fashin baki sai daga bana ya faɗi. Ya ce abin da yake albashi a jiharsa a wata 4 billion, biliyan 4. Ya ce idan aka kakaba wannan harajin, ya ce zai dawo biliyan 2. Kaga za a kori ma'aikata. Mai an san huɗu ya dawo biyu. Kuma tsarin nan da suka yi fa, in an tattara harajin gaba ɗaya za a kasa shi kashi 100, kashi 70 gwamnatocin jihohi za a baiwa, kashi 30 gwamnatin tarayya ce za ta riƙe. To ai ba kama jiban shi kashi 70 ɗin za a raba ne. Jihar da tafi yawan hada-hadan kasuwanci ita ce mai rabo mafi tsoka. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ina ne aka fi hada-hada? Minhum takhrujul fitna wa ilayhim ta'udu. Kaga an ƙara ansha kuɗin mu an mai da shi can. To ba mu yadda ba. Jama'a, wai daga Mali muka zo ne? Yan waye mu? To ba mu yadda ba. Ko ku kun yadda? To ni a madadin musulmai na arewa ba mu yadda ba. Ko ba ku tura nin wakilce ku ba? Ni ba wakilin ku ba ne? To ba mu yadda ba.
Ba mu yadda ba gaskiya.
Ba mu amince ba. Kuma ba za ta yiwu ba.
Gaskiyar magana.
Kuma wallahi ina faɗi da babban murya, duk wanda ya je ya sa hannu, sanata ne, ɗan majalisa ne, wallahi sai ka ci ubanka. Iya maganar kenan. Wallahi duk wanda ya je ya saka mana hannu akan wannan dokar, wallahi tallahi ba za ka zo ganin gida ba. Ba wata addu'a. Mu muka zaɓe ka, wallahi sai ka jefu, sai mun yi raga-raga da kai. Ba ku zuwa sai 11 na dare, kafin asuba kun gudu. Muna mu'amalar barayi tare da ku, kun zamo gafiyoyi.
A cikinmu, mu kuma da mu rami, sanda ku ga dama ku shigo, sanda ku ga dama ku fita. We are Nigerian indigene, 'yan ƙasa ne mu, 'yan ƙasa, muna da 'yanci. Irin karatun da kuke fahimta, wallahi irin shi za mu yi muku. Irin karatun da kuke fahimta, irin shi za mu yi muku, saboda ba ta mu kuke yi ba. Ba kuma wanda za mu zuba masa ido ya je jefa mu cikin bala'in da ba za mu iya fita ba. Maganar haraji ba mu yadda ba. Ko kun yadda? To ba mu amince ba. Kuma ni wakilin Allah ne, kuma ni wakilin manzan Allah ne, kuma ni wakilin bayan Allah ne. A matsayina na zaɓaɓɓen Allah, ba mu yadda ba ni da mutane na. Ba ya faɗa ba ne a matsayin shi na ɗan majalisa? To a matsayina ni ma na zaɓaɓɓen Allah, ba mu yadda ba ni da mutane na. Wannan ina magana ne da yawan duk wani musulmi da ke Najeriya. Ba mu yadda ba. Abinda muka yadda, a kawo mana ƙarshen ta'addanci nan, a ci gaba, muna goyon bayan ku, Allah ya taimake ku. Yawa, a dawo mana da tallafi. Yawa, amma wannan gabar ba mu yadda ba. Kuma in ina maka nasiha, Abdulmuminu Kofa, kafin Allah ya kobe ka, ka gaggauta janye wannan magana. Wallahi hadarin wannan harajin, wallahi billahi ya fi illa fiye da cire tallafi. Kuma za mu faɗi magana ana ganin kamar bayan asubahi ne, bacci bai sake mu ba, sai daga baya a cewa ne ya faɗi. Mu nan da kuke gani yardaddun Allah ne. Allah ka yadda da mu. Saboda haka ba mu yadda ba. Kar ku je ku jawo mana abin da ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Karatun ma ya kamata a tsaya a haka. Inda muka yi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya kyautata ƙarshen mu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.